Rigima ta ƙara tsanani tsakanin Bana da Aisha Humaira a kan Rarara. Sayyada Sadiya Haruna ta magantu a kan maganar. Kamar yadda kowa ya sani, rigimar Aisha Humaira da Bana, wanda ta yi iƙirari za ta kai shi ƙara kotu, wanda ta umarce shi ya fito ya goge bidiyo da yake yi a kan mijinta Dauda Kahutu Rarara, inda Bana ya fito cikin rashin tsoro ya ƙara fatattakar Aisha Humaira da Rarara, inda ya nusar da jama'a Aisha Humaira tana bibiyar rayuwarsa. Ga kaɗan daga cikin faifan bidiyon, ku kalle wa idonku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Rarara da Aisha Humaira fa za su kai ni kotu fa, za su kai ni kotu. Jama'a, haba, haba, bana ba fa Adamu nake ba, ba Abdullahi ba fa, ba Ado ba, ba Dauda ba, bana kan uba. Jama'a, wai ku san waye Kanuri ba ko? I repeat, ba ku san waye Kanuri ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, muddin ina kan gaskiyata, muddin ban saba wa addinin Musulunci ba, wata shari'a ta duniya, dan Allah dan Annabi, idan aka je ayi gunduwa gunduwa da ni, a zuba ni a buhu, ayi mun irin abin da ake wa yan kidnapping da yan Boko Haram. Dan Allah dan Annabi, haba, me haka? Wato jama'a, wayannan karnukan mutum uku, kun ga mutane uku, mutane uku ne ba za su kaunace ni ba, ni na sani. Na farko, karnukan su Aisha Humaira da Rarara, ɗaya. Na biyu, yan daudu, tabbas. Na uku, karuwai yan kwalta. Saboda me? Saboda ina fitowa ina faɗa musu gaskiya, wannan abu ya saba wa addini, wannan ba daidai bane, wannan abin ƴaƴanmu idan suka tashi za su yi kwaikwayo da wannan, ba daidai bane. Wannan shine, wannan ita ce faɗakarwa, faɗakarwa shine. A yawa, Jabir Kaura, me haka Jabir Kaura? Haba, level ɗinka da wannan yaron Garba ɗaya ne? Kai ɗan daudu ne? Ka ji muryar ka fa da muryarsa, da muryar shi da muryar ka ɗaya. Haba da Allah, dan Allah dan Annabi, kar ka sake biya mar. Dan Allah, yanzu tun da wannan abu ya faru, ka taba ka ga na tankawa wani kare? Irin wannan karnukan, yaushe zaka tsaya kana biye musu? Sama zaka yi, sama, gaba ake yi ai. Me haka? A jama'a, ana ta tagging ɗina wai Aisha Humaira ta yi rubutu, ta yi rubutu mai tsawo again, gashi nan na saka. Wannan rubutu ta yi maganganu a ciki. Kun san duk wanda ba zai girmama na gaba da shi ba, wallahi yana ruwa. Kuma ina respecting na gaba da ni, na gaba da ni daga kan mahaifina, iyayen gidana na siyasa, irin masu gidana dai su Ali Nuhu su waye. Tabbas ku yi haƙuri, amma kar ku ce na bijire muku don kun ga wannan bidiyo. Ba haka bane. So da yake na nuna musu cewa ni fa namiji ne, ba dan daudu bane ni, ba ci na ake yi ba, ni namiji ne, jarumi ne wallahi. Ko mutuwa na yi, wallahi na san wallahi ni jarumi ne. So ku yi haƙuri iyayen gidana da iyayena, har babana mahaifina, kai haƙuri baba, dole zan yi bidiyo. Kun riga da farko kun mun magana. To amma Aisha Humaira ta sake rubutu. Daga cikin rubutun da take yi, har tana cewa za ta ɗau mataki. Ta ina za ki ɗau mataki? Okay, ke kika turo su yaran nan suna mun barazana za su kashe ni? Wallahi ban ga wani namiji da zai facing ɗina ya ci nasara a kaina ba. Allah, sai dai su zo su mun taron dangi shi ma ta baya, amma ta gaba wallahi baki isa ba. Wallahi ki ci gaba da turo su. A cikin bayanin da kika yi bayan kin ce za ki ɗau mataki a kaina, tunda baki ce za ki ɗau mataki a kaina ta fuskar doka ba, to ko ta wace ɓangare kenan za ki iya turawa a zo gidana a yanka ni ko? To Allah ya fi ki. Sannan kuma a cikin bayanin kin ce wai haƙurin da na bayar, ai ban ce ban kira sunanki ko sunan Rarara ba. Ke Aisha Humaira, lokacin da muke abota da Rarara, ina tunanin wando ba kya sawa. Ki tambaye shi lokacin da muke training da shi a Barcelona na 'yan lamba nan Shoprite, kafin a gina Shoprite, wajen filin bal ne. Daga gurin na ɗauki Rarara muka je gidan malamai. A gidan malamai, celebrities mu muke yin bal a gurin, da Naziru Sarkin Waka, da Ali Jita, da Nazifi Asnanic, da Umar Kanu tsohon mijin Fatima Ahmed, da Sunaba, su Sadiq Sani Sadiq, su ga sunan dai celebrities mu, su Adamu Hassan na Gudu.
Duka anan muke ball. Na ɗauki Rarara na kai shi. Rarara idan ɗan halak ne ba zai manta da waye Bana ba. Amma ku ajiye wannan a gefe, yanzu magana ake ta gaskiya da gaskiya. Ni duk abin da nake yi, addini na nake kallo. Ku kuma jama'a, na fuskanci kuna duba Najeriyanci, ni kuma wallahi addini na nake kallo wallahi. Dan duk abin da na faɗa a fuskar addini na, wallahi ba daidai bane. Babu inda addinin Musulunci ya bada dama wani namiji wanda ba muharramin ka ba, matar aure su gaisa da namiji da matar aure wanda ba hurumin shi, ba matarsa bace, su gaisa, babu. Sannan babu inda addinin Musulunci ya halalta cewa mace ta dinga shiga cikin maza dubbai, ba daidai bane. Amma in su mai wushirya ne suka yi abu, za a je a kama su ko a ce sun yi rashin da'a, sun taba mace, sun yi kaza. Ba shine bidiyon da na yi akai ba? Yanzu ake ta hayya hayya akai. Dan Allah dan Annabi, idan aka fasa gunduwa gunduwa da ni yanzu, gashi nan ai magana nake yi ai. Da Allah, nutsuwa ce a jikina ko kuma tashin hankali? Duk da dai barazanan da jiya na fuskanta, an zo a fasa falon gidana, gashi nan alamu an yi an yi a fasa falon gidana an kasa. Na rasa ta ina suka haure. So yanzu ana nema na, ana threatening dina, ana neman rayuwata ko. To shikenan, masoyana, yanzu ne nake buƙatar ƙauna a gurinku. Duk wanda mutum ne na Allah, mai tsoron Allah, wanda ya san cewa abubuwan da nake faɗa a social media ina faɗan gaskiya, ina faɗakarwa, ina magana ne don mu gyara saboda gobe mu lahiran mu. To yanzu ne za ku nuna min soyayya. Ba wai kuma ina magiya bane ba, a'a, kuma ɗin ya zama muku shaida ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sannan kuma jama'a, kun ga wannan abin da yake faruwa, ba san mace suke bukata wai kotu ba, har suna ɗauko magana suna ƙoƙarin haɗawa da wai na ci zarafin shugaban ƙasa ba. Kai jama'a, eh to ba wani abu. Wuta da Kanuri, wubu Kanuri sun yi bana bani Kanuri mamai Kanuri shuwa. Wallahi tallahi ala rogayya ndumaro ringin. Wallahi wallahi ala rogayya, wallahi ndumaro ringin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A nan gefen kuma, Sayyada Sadiya Haruna ta fito ta maganta akan maganar, inda ta fito take wa Aisha Humaira tsokaci akan cewa lallai bata san wane ne Bana ba. Ga kaɗan daga cikin faifan bidiyon.
Yanzu nan na ci karo da posting ɗin Aisha Humaira, inda ta yi rubutu tana cewa Bana ba haka ya kamata ya ba da haƙuri ba, kamata ya zo ya kama suna kamar yadda ya ambace sunansu yana aibanta su. Sannan kuma in ya kama suna ya ba da haƙuri, sai ya zo kuma ya goggoge duk wani abubuwanta da namijinta a page ɗinsa. Sister Aisha, idan babu wanda zai dube ki ya gaya miki gaskiya, ni zan gaya miki. Bana ya yi kokari. Do you know how it takes? Kin san waye Kanurin mutum kuwa? Kin san waye dan Maiduguri? Ya kamata ki sani, ke ma yar Maiduguri ne. Ya ajiye pride ɗinsa, ya ajiye wannan taurin kanmu namu na Maidugurin, ya zo ya ce miki ki yi haƙuri. Kai, ba ma ke kaɗai ba ma ya bada haƙuri, har da masoyanki ga baki ɗaya, wato mu masoyan Dauda Kahutu Rarara ga baki ɗaya ya haɗa ya bada haƙuri. Kuma he said it in his video that he will never talk about you people again. So why are you bringing this? Ni a tunani na, you don't want all those social media saga, but what's the meaning of this thing, this write up that you just did? Please let bygone be bygone. Yayi kokari, duk da cewa abin da yayi bai kyauta ba. Ki duba daga yin wannan bidiyon, daga wannan rubutun da kika yi, masoyan Dauda Kahutu Rarara da masoyanki nawa suka ciwa Bana mutunci, suka ciwa iyayensa mutunci? Masu shawara akwai, har da mu a ciki. Masu shawara, masu cin mutunci, masu wai duk an masa, amma duk bai duba wannan ba. Manya sun same shi, sun, how will I say it, sun sa shi, sun nuna mishi da ya what he did is very wrong, kuma ya zo ya bada haƙuri. What else do you want? Zancen sannan kuma kina maganar mijinki, abeg, allow your husband to speak for himself. You are not his only wife. Ba ke kaɗai bace matansa, kuma ba za ki ce ke kaɗai bace kika fi son sa a cikin matayensa, okay?
So in dai maganan kan mijinki ne ya cire hotonsa, allow your husband to talk for himself, I beg, my sister. Shi namiji ne. A matsayinki na matan aure ma, abin da kika yi nan ma shi ya kamata yi. Amma da ke bai yi ba, ke in kin yi, eh, kin yi ƙoƙari, is your right. Amma ya zo ya kama suna, ba haka ya kamata ya bada haƙuri. It's like pride don dey enter the thing, no. Ah ah, shu wetin be this?